Yajin aiki zai shafi kowa, sabila da ba mutum ko baya aikin albashi ai zai je banki ya karɓi kuɗinsa, to an rufe bankin ba kuɗin. Man fetur idan za a siyar ba a samu ba aka ɗauki dogon lokaci sai a neme su ma masu safaran motoci ba za su iya sana'arsu ba. Kaga ba yadda suka iya. Idan mutum yana zirga-zirga tsakanin ƙasa da ƙasa, airport an rufe, ba zai je ba. In cinikayya yake yi da ƙasar Dubai ba zai fita wajen ba. Manyan 'yan kasuwa na duniya ya shafe su.
To me kake gani yake sanya 'yan ƙungiyar ƙwadago shiga yajin aikin baya ga irin wannan hasara da ƙasa za ta tafka?
Ai ita ƙungiyar ƙwadago tana bin haƙoƙi ne na ma'aikata a cewa ko a kyautata musu yanayin aikinsu, wato welfare, ko kuma a ƙara musu albashi idan hawa-hawan farashi yayi yawa a ƙasa, ko kuma suna buƙatar a samar da yanayin aiki mai kyau. Dr. Isa Abdullahi na sashen nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa a jami'ar tarayya da ke Kashere a jihar Gombe.
Dakta, wani hasara yajin aiki ke jawowa a Najeriya?
A yajin aiki yayi yana jawo matsaloli masu yawa musamman a tattalin arziki. Yanzu yau a ce an kama a airport na Najeriya gaba ɗaya an rufe, ya gidajen matatun man fetur an rufe, gidajen sai da mai an rufe, duk ma'aikatan gwamnati an rufe su, bankuna an rufe. An kamo dukkan masu tafiya na sufuri da motoci daga tsakanin arewa zuwa kudu, kudu zuwa arewa an tsaida su. Duk wata cinikayya da ake yi a cikin ƙasa an dakatar. To kaga so da yawa masana suna cewa idan ka kama tattalin arzikin Najeriya ka rufe a rana ɗaya, ana asarar kamar naira biliyan 400 aƙalla. To kaga bai dace a bari har sai an yi wannan ba. Duk wani ƙorafe-ƙorafe da lebo ɗin ma suke buƙata ya kai ma duk biliyan 400 ne ma? Bai kai haka ba. Saboda haka kaga a dinga dubawa akwai matsala.
To ana maganar yajin aiki, kamar ta wace hanya alal misali zai iya shafar magidanta ko matasa da ba aikin albashi suke ba?
Yajin aiki zai shafi kowa, sabila da ba mutum ko baya aikin albashi ai zai je banki ya karɓi kuɗinsa, to an rufe bankin ba kuɗin. Man fetur idan za a siyar ba a samu ba aka ɗauki dogon lokaci sai a neme su ma masu safaran motoci ba za su iya sana'arsu ba. Kaga ba yadda suka iya. Idan mutum yana zirga-zirga tsakanin ƙasa da ƙasa, airport an rufe, ba zai je ba. In cinikayya yake yi da ƙasar Dubai ba zai fita wajen ba. Manyan 'yan kasuwa na duniya ya shafe su, ba sa aikin gwamnati. To kuma za ka ga so da yawa ana zanga-zangar nan duk abubuwan da dama mutane suna zuwa ofis da shi kamar 'yan sufuri na keke napep za a hau a je wajen ofis, to an rufe ofis ɗin, su ma kuɗin da za su samu a ranar ba za su samu ba, 'yan acaɓa ba za su samu abin da suke so ba, da direbobin motoci duka ba za su samu abin da suke so ba, da sauran jama'a dai da suke da kamantakewa da irin wayannan abubuwan. To kaga dole a ɗaga kafa.
To me kake gani yake sanya 'yan ƙungiyar ƙwadago shiga yajin aikin baya ga irin wannan hasara da ƙasa za ta tafka?
Wanda ke kawo yajin aiki yawanci ai ita ƙungiyar ƙwadago tana bin haƙoƙi ne na ma'aikata a cewa ko a kyautata musu yanayin aikinsu, wato welfare, ko kuma a ƙara musu albashi idan hawa-hawan farashi yayi yawa a ƙasa, ko kuma suna buƙatar a samar da yanayin aiki mai kyau, kamar misali ma'aikatan makarantu su ce a kawo takardu da littattafai masu kyau, ko kuma in ma'aikatan asibiti ne su ce a yi ɗakin binciken kwakwa wato laboratory mai kyau, a yi gadaje masu kyau don aikin nasu ya tafi da inganci da dai sauran ire-irensu. To wayannan su ne dalilin da ke sa 'yan kwadago su ce ba su yarda ba, an kuma sun tattauna da gwamnati ba ta yi musu wannan abun ba, ko sun ba da lokaci sun ce a yi ya gagare yiwuwa, to kaga a nan ne suke ɗaukan mataki. Kuma wannan mataki na yajin aiki kusan sai kaga kamar Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa mu muka fi sake, maimakon mu ɗauki wani yanayi wanda zai hana a dinga yi, kullum sai mu bari sai an yi duk da asaran da ake tafkawa.
Daga irin abubuwan da ke faruwa idan an yi yajin aiki, wannan tsari ya yi daidai da hanyar neman biyan buƙata?
To a zahirin magana bai kamata a ce yajin aiki shine hanyar da ake bi don a samu a maslaha akan abin da ake ba a rayuwa, sabila da duk lokacin da aka ce abu sai an ɓata shi kafin a gyara, to kaga akwai matsala. Kafin abin ya ɓaci ya kamata a ɗauka a gyara. Da ƙa'idoji na ƙwadago ina ga ya kamata tun farko in abu bai yi ba a yi ƙorafi.
A yi korafi a ce ya kamata a gyara, ba ma jin daɗin aiki, aiki ba ma iya. To kuma na ga Labour ɗin ai sun yi, yan kwadago sun yi ta korafin ai. Kuma su rubuta takarda su miƙa wa hukuma, musamman gwamnatin tarayya, su miƙa su ba wa majalisar tarayya. Kwanan baya majalisa ta yi zama da 'yan kwadagon. To ya kamata a ce daga waɗannan wajajen shugaban ƙasa in yi magana a ce so ɗaya kawai. Ya shugaba babban mutum ne, bai kamata ya magana a ce maganar an wuce lokaci kuma wai ba a ga abin ba har sai ya kai ga an kai ruwa rana. Ya kamata a yi ƙoƙari a dinga babban mutum babba ne, ya kamata ya wuce abin karanta.
Yanzu wace hanya ya kamata a bi domin shawo kan tsadar rayuwar nan yadda gwamnatin Tinubu za ta samu sauƙin yajin aikin?
Ni a gani na ya kamata gwamnati, idan aka samo wannan matsatsi na cewa ana ta fama, ta saki kuɗi ya shigo cikin al'umma. Kuma ba yadda gwamnati kuɗinta zai shigo cikin al'umma, na farko sai ta biya ma'aikata albashi mai yawa. In ta biya ma'aikaci albashi mai yawa, to shi ma'aikacin nan duk abincin da ake siyarwa da ya gagara saya zai je ya saya, shi ma mai sayar da abincin zai ci riba. In tufafi suke nema su saya, in suka saya mai sayar da tufafin zai ci riba. Idan suka je sayan takalmi, mai sayar da takalmi zai ci riba. In dai suka je, to in babu kuɗin sai a samu abin da ake kira demand deficiency, ga kaya amma an kasa saya. Saboda haka shi mai kayan ya dan in da yana sayar da guda 10 ne, sai ya ce tunda ba a saya ba bari ya sayar da guda ɗaya ya karya farashin ya je ya ci abinci a gidansa. In ana sayar da abun 10,000 ne, sai ya ce ko 5,000 a bashi tunda baya da yanda zai ci abinci. To kaga ya shiga uwar kuɗi kuma babu riba. Gobe in aka yi sati wata jarinsa ya ƙare. To amma idan aka ce mutum zai saya, yana da kuɗin da zai saya yanda farashi ke a kasuwa, to kaga masu sai da kayan za su ɗan ci riba kuma za a samu walwala za ta dawo.
A da idan an yi yajin aiki za ka ga komai ya tsaya, amma yanzu abin ba haka yake ba, musamman yanzu da TUC ta ƙi shiga wannan yajin aikin. Don sun tafi yajin aikin zai yi tasiri kuwa?
Ka sani ita gwamnati da kanta tana da salo na siyasa da take ɗauka. Idan yau tana nema ta karya ƙarfin kwadago, sai ta ƙarfafa ƙarfin TUC. Wato ta yi wa kwadago ɗin NLC kishiya. Idan NLC ta ce ita za ta je yajin aiki, sai TUC ta ce ita ba za ta je yajin aiki ba. Saboda haka kaga muradin da za a haɗa ƙasa gaba ɗaya ta tafi yajin aiki ba za a iya samu ba, domin akasarin ma'aikatan da suke ƙarƙashin kwadago na NLC ma'aikatan gwamnati ne wa'annan. Kama daga ƙananan hukumomi, gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya. To wa'anda suke ƙarƙashin TUC, Trade Union Congress, su kuma ma'aikata ne na ƙarƙashin kamfanoni masu zaman kansu, bankuna, kamfanoni, masana'antu, wanda masu zaman kansu ne. To kaga in NLC na gwamnati suka ce su sun je yajin aiki, na masu zaman kansu suka ce su ba sa yajin aiki, kaga abin da ɗan sauƙi sauƙi, zaka ga wasu suna aiki, wasu ba sa aiki.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.